Jam'iyyar ADC ta buƙaci Majalisar Dokoki ta ƙasa da ta yi amfani da tanadin kundin tsarin mulki wajen tantance ko har yanzu Shugaba Bola Ahmed Tinubu na da ƙoshin lafiya da cikakken ikon gudanar da ayyukansa na shugaban ƙasa. A rushe fatan jam'iyyun siyasa na samun ƙarin lokaci domin gudanar da zaɓen fidda gwani kafin babban zaɓen shekarar 2027 bayan kotun ɗaukar ƙara ta tabbatar da cewa ƙa'idojin da hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ta fitar na gudanar da zaɓen sun dace da doka, lamarin da bayanai ke tabbatar da zai ritsa har da wasu a Kano. Babban abin da ya fi ɗaukar hankali a da'irar siyasar Kano cikin wannan makon da muke shirin bankwana da shi bai wuce batutuwa da Sanata Hanga ya fito da su ba da ake ganin ƙoƙarin raba gari ne da tafiyar Kwankwasiya.
Ina takarar sanata a mutane na cewa ba a taɓa kamata ba, mutane suna jin daɗin abin da na yi, ko a zo a ce an cire ni an sa wani, ko an zo an tafi in ce na ji daɗi. Ya ce wannan bai da lafiya.
Babu wani mutum da zai zo ya ce wani wai tallan Tinubu kaza kaza. Tallan Tinubu in muka ga dama ba ma da hula kwano da singileti za mu fito mu tallan Tinubu, kuma kan mu kwalkwal za mu yi mu shiga lafiya mu fita lafiya.
A yadda na san Usaini Isa Mai Riga, wallahi mutumin kirki, bai kyashi, bai hasada, bai bakin ciki. Dan kawai gwamna ya ɗauki naira miliyan 100 ya bai yan akwatu, ya ɗauki filoti 600,000 ya taimake su. Ban ga abin bakin ciki ba dan kawai ka jingina da shugaban masu kyashi.
Nan mutumin da ya mai da su mutane ya dasa musu riga arziki suke ce har yanzu. Nan aka samu 'yansu mata suka ɗaura biri igiya a ƙugunsu suka dinga ɗaga suna zagin Sanata Kwankwaso. Nan aka samu 'yansu mata marasa tarbiyya suka dinga ɗaga fan suna zagin Sanata Kwankwaso.
Masu sauraro, ku zo mu rankaya ta cikin shirin Baje Haja domin jin yadda za ta kaya. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Mubarak Awwal Unguwa Uku ne ke muku sallama ta cikin shirin Baje Haja mai nazarta da labarta muku abubuwan da ke wakana a da'irar mulki bisa halewar sashi na 30 na sanar kundin tsarin mulkin ƙasar da mu kuma mukan ci gajiyar sashi na 22 na shi wancan kundi. Jam'iyyar African Democratic Congress ADC ta buƙaci Majalisar Dokoki ta ƙasa da ta yi amfani da tanadin kundin tsarin mulki wajen tantance ko har yanzu Shugaba Bola Ahmed Tinubu na da ƙoshin lafiya da cikakken ikon gudanar da ayyukansa na shugaban ƙasa. Jam'iyyar ta yi zargin cewa shugaban ƙasar ya rasa cikakken iko da gwamnatin da yake jagoranta, tana mai cewa akwai yiwuwar wasu mutane da ba su aka zaɓa ba suna amfani da ikon shugaban ƙasa ba tare da saninsa ba. Wannan na kunshe ne a cikin wata sanarwa da sakataren yaɗa labaran jam'iyyar na ƙasa Bolaji Abdullahi ya fitar a Juma'ar nan bayan cece kucen da suka biyo bayan rikicin shugabanci a hukumar raya al'ummomin kan iyakoki BCDA, wanda ADC ta ce rahotannin da ke nuna cewa wani jami'i da ake cewa shugaban ƙasa ya bayar da umarnin cire shi daga mukami har yanzu yana ci gaba da gudanar da ayyukansa sun jefa shakku kan umarnin shugaban ƙasa na da cikakken ƙarfi. Jam'iyyar ta bayyana cewa idan har umarnin shugaban ƙasa na naɗi ko sauke wani jami'i zai iya zama ba a aiwatar da shi ba, to batun ya wuce rikicin mukami domin yana nuna akwai rudani game da wanda ke tafiyar da harkokin shugabancin ƙasar. ADC kuma ta ce rikicin hukumar BCDA ɗin ba shi kaɗai ba ne, domin ta ce gwamnatin Tinubu ta sha fuskantar sauya matsaya kan wasu manufofi, har ta ambaci dakatar da harajin cyber security levy bayan matsin lamba daga jama'a da 'yan kasuwa. A cewar jam'iyyar, yawan sauya matsaya kan manufofin gwamnati ya rage amincewar jama'a da masu zuba jari tare da jefa hukumomin gwamnati cikin rudani. Jam'iyyar ta buƙaci a fayyace wa 'yan Najeriya wanda ke amfani da ikon shugaban ƙasa wajen yanke muhimmin hukunci, tana mai cewa waɗannan tambayoyi sun shafi kare kundin tsarin mulki da tabbatar da nagartar shugabanci. ADC ta yi gargaɗin cewa idan ba a warware irin wannan rudanin ba, hakan na iya raunana amincewar masu zuba jari, rage ƙwarin hukumomin gwamnati da kuma ƙara girgiza amincewar jama'a da tsarin mulkin ƙasar. Ana wannan ne kuma kotu ta rushe fatan jam'iyyun siyasa na samun ƙarin lokaci domin gudanar da an fidda gwani kafin babban zaɓen shekarar 2027 bayan kotun ɗaukar ƙara ta tabbatar da cewa ƙa'idojin da hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ta fitar na gudanar da zaɓen suna kan doka.
Kotun ɗaukaka ƙarar da ke zamanta Abuja ta soke hukuncin da babbar kotun tarayya ta yanke a ranar 20 ga watan Mayu, wanda ya soke wasu sassa na ƙa'idojin INEC, tare da cewa hukumar ba ta da ikon sanya wa'adin da jam'iyyun siyasa za su gudanar da zaɓen fidda gwaninsu. Da wannan sabon hukuncin, kotun ɗaukaka ƙara ta mayar da jadawalin da INEC ta tsara kamar yadda yake tun da farko. Hakan na nufin babu wata damar ƙarawa jam'iyyun siyasa lokaci domin gudanar da zaɓen fidda gwani fiye da wa'adin da hukumar ta sanya da fari. Jaridar Daily Trust ta rawaito cewa jam'iyyar Youth Party ce ta kai karar kotu tana kalubalantar ka'idojin INEC. Jam'iyyar ta yi hujjar cewa INEC ba ta da ikon rage lokacin da dokar zaɓe ta shekarar 2026 ta tanada domin gudanar da zaɓen fidda gwani. A cewar jam'iyyar, dokar zaɓe ta baiwa jam'iyyu damar kammala zaɓen fidda gwani har zuwa kwanaki 120 kafin ranar babban zaɓe, amma INEC ta sanya wa'adin 30 ga watan Mayu wanda ya fi gajarta. Saboda haka jam'iyyar ta ce hukumar ta wuce iyakar ikon da doka ta bata. Jam'iyyun siyasa da dama sun yi maraba da wannan ƙara tun da farko, domin sun yi fatan idan kotun ta yanke hukunci akan INEC za a tsawaita wa'adin gudanar da zaɓen fidda gwani. Sun yi imanin cewa hakan zai ba su ƙarin lokaci su warware rikice-rikicen cikin gida, su gudanar da sahihan zaɓe, sannan su kammala zaɓukan 'yan takarkarinsu ba tare da matsin lokaci ba. Sai dai a hukuncin da alƙalai uku na kotun ɗaukar ƙara suka yanke baki ɗaya, kotun ta ce Youth Party ba ta da hurumin shari'a na shigar da ƙarar. Kotun ta bayyana cewa jam'iyyar ta kasa gabatar da hujjojin da ke nuna cewa ƙa'idojin INEC sun cutar da ita kai tsaye ko kuma sun hana ta gudanar da harkokinta na siyasa. Kotun ta kuma ce babbar kotun tarayya ta yi kuskure lokacin da ta tsoma baki cikin ikon gudanarwa na INEC. Ta bayyana cewa kundin tsarin mulki da dokar zaɓe sun baiwa INEC cikakken iko na tsara jadawalin zaɓe, fitar da ƙa'idojin da kuma kula da yadda ake gudanar da dukkan matakan zaɓe domin tabbatar da cewa an gudanar da su cikin tsari da adalci. INEC ta hannun babban lauyanta Alex Azinyon ta roƙi kotun ɗaukar ƙarar da soke hukuncin babbar kotun tarayyar. Hukumar ta yi hujjar cewa kotun ta ƙasa ta kasa yin la'akari da ikon da kundin tsarin mulki da dokar zaɓe suka bata. Ta kuma ce ƙarar da Youth Party ta shigar ba ta da wani tasiri a zahiri domin bata nuna wata illa da ƙa'idojin da suka haifar mata ba. Kotun ta amince da wannan hujjar, tana mai cewa Youth Party bata nuna ƙa'idojin da INEC ɗin suka hana ta gudanar da zaɓen fidda gwani ko kuma gabatar da sunayen 'yan takararta ga hukumar ba. Saboda haka babu wani dalilin da zai sa kotu ta soke ƙa'idojin da INEC ɗin ta fitar. Wannan hukuncin ya ƙara tabbatar da cewa ikon tsara jadawalin zaɓe da ƙa'idojin gudanar da shi yana hannun INEC, muddin hukuma tana aiki ne cikin iyakar ikon da doka ta bata. Saboda haka jam'iyyun siyasa za su ci gaba da bin jadawalin da INEC ɗin ta fitar ba tare da wani ƙarin lokaci ba. Sai dai kuma bayan wancan hukuncin kotu na farko, an ga yadda jam'iyyun siyasa a Najeriya suka ci gaba da gudanar da harkokinsu dalilin hukuncin da suke wukar kugu da shi, wanda ko a jihar Kano wasu da daman 'yan siyasa sun koma wasu jam'iyyun sun samu takara bayan karewar lokacin na baya wanda ake kafa misali da su. Daga cikin waɗanda bayanai ke labarta hakan ta faru da su akwai tsohon ɗan majalisar tarayya na Dawakin Kudu da Warawa, wanda ke takarar majalisar tarayyar a Dawakin Kudu da Warawa cikin jam'iyyar NDC Kwankwasiya a yanzu, wanda yana ɗaya daga cikin wanda aka fafata zaɓen fidda gwani a cikin jam'iyyar APC da su. Dalilin rasa tikiti kuma ya bar APC ya koma Kwankwasiya ya dafe na can. A yankin Takai da Sumaila ma, Honorable Abbas Uba Saraki na ɗaya daga cikin wanda suka mallaki fumafuman takara na jam'iyyar APC, wanda bayan rasa takarar ya koma jam'iyyar NDC Kwankwasiya, kuma yanzu yake takarar majalisar tarayyar Takai da Sumaila cikin jam'iyyar TAS ta NDC. Ba iya wannan ba, hatta takarar sanatan Kano ta tsakiya cikin jam'iyyar APC da tsohon gwamnan Kano Sanata Malam Ibrahim Shekarau ke yi, wasu na ganin tana da ayoyin tambaya, domin ko ya shiga jam'iyyar ne da ya samu tikitin takara a ƙurarren lokaci. Wannan kenan. Tun dai yayin da aka kaɗa kujen siyasar, wasu ke ganin tallan Bola Ahmed Tinubu musamman a yankin arewacin Najeriya sai da hular kwano, domin kuwa yankin ya sha marƙabu a abubuwa da dama. Sai dai 'ya'yan jam'iyyar APC sun ce sam wannan batu ba haka yake ba, domin kuwa in suka ga dama ma har da singileti za su iya tallan shi Bola Ahmed Tinubu. Honorable Adamu Abdullahi Karkasara, shugaban 'yan midiya na gidan mataimakin shugaban majalisar dattawan Najeriya Distinguished Senator Barau I Jibril Maliya, ya bayyana cewa a yanzu fa sun shirya domin tallata Bola Ahmed Tinubu lungu da sako, amma dai ya fara ne da batun Kano, inda ya ce akwai buƙatar 'yan tsohuwar APC a dinga dama da su Gwamnati ta ƙirƙiri abubuwan da za a dinga jin su jika domin jin su ma da su ake damawar.
Wasu kuma har gwamnan ya gano yake cewa wasu na munafuntarsa, wasu ne masa kaza, wasu ne masa kaza. Mu mun karɓe shi da zuciya ɗaya. Mutanen mu suna tallata shi. Duk wanda ka ji ni yana harkar media da wanda yake jagorantar kowace ƙungiya ta media, za ga an fito ka'in da nayin ana tallan gwamnatin Abba. Mai girma gwamna, yanda ka tara SSR ɗinka da SA ɗinka da sauransu wanda kuka taho da su, ka ba su fulotai, ka ba su kayan aiki, ka zo ka yi tsarin da 'yan tsohuwar APC za su ƙara sakin jiki da gwamnatin ka, saboda wallahi da su za a yi yaƙin, su za su fito su yi ka 100% su taimaka maka. Ka fito da tsarin da za ka zo ka taimake su. Wannan ita ce shawarar da za mu bayar. Amma magana ta Allah shine duk wani ɗan tsohuwar APC in zai yi harkarsa ta arziki yana haɗa da dukkanin 'yan sabuwar APC. Magana ta biyu, Tinubu a arewacin Najeriya ai ya riga ya karɓu. Wa kake da shi? Wai su waye ne a jam'iyyun ne? Can su Atiku Abubakar ne. Atiku Abubakar nan su suka sai da duk wani kadarar ƙasar nan, duk wata kadarar ƙasar nan da wani arzikin ƙasar nan su suka sai da shi. Atiku za ka ɗauko ya maka ƙarya cewa zai gyara ƙasar nan ka karɓe shi? Ko su malamu ne waɗanda ake zargi yau suna kotu, wancan yana kotu? Ko su Rabi'u Musa Kwankwaso ne waɗanda ake zargin su da sace-sace kala-kala guri-guri, waɗanda ba su da manufa, buƙatar su ta gama nuna ita ce a gaban su? Da haka Tinubun nan ya nuna mana ƙauna, ya nuna mana soyayya, ya ba mutanen mu mukamai, ya kawo mana ci gaba, ya kawo mana ayyuka. Yanzu aikin nan na Kaduna, Kano zuwa Abuja, ka je ka gani gurare da yawa an kammala su, kaɗan ya rage. Ga aiki ka tafi hanyar nan ta abin nan ta Janguza zuwa da yi, Tinubu ya ƙara sa maƙudan kuɗaɗe, an zo an ci gaba da aikin nan. Ga North West Development Commission, Tinubu ya amince an yi mana, an kawo karewar maso yamma za ta ci gaba. Abubuwa da dama Tinubu ya zo da su wanda za su kawo mana ci gaba kala-kala, harkar noman nan, harkar wannan, harkar jirgin ƙasa, abubuwa da dama. Da haka babu wani dalilin da wani zai zo ya ce wai tallan Tinubu. Ai tallan Tinubu ne zaka yi shi kana farin ciki, kana walwala, saboda kana da abin da za ga ya mutane. Abinci ne fa kake siyan buhun shinkafa 100,000 da wani abu, 90,000 da wani abu. Yau nawa kake siyan buhun shinkafa? Naira 50,000 da wani abu. An zabge rabin kuɗi. Duk wani kayan abinci ya yi sauƙi. Abubuwa da yawa an kawo ci gaba, an kawo kaza, an kawo kaza. Don haka babu wani mutum da zai zo ya ce wani wai tallan Tinubu kaza kaza. Tallan Tinubu in muka ga dama ba ma da hula kwano da singileti za mu fito mu tallan Tinubu, kuma kan mu kwalkwal za mu yi, mu shiga lafiya mu fita lafiya.
Honorable Adamu Abdullahi Karkasara da za mu ji sabtin Habibu Inda ba mai yangu-yangu wanda yake tunatarwa da jan hankali ga gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf kan binciken da ake yi a hukumar bayan dakatar da shugabar da ke kula da wannan ma'aikata dalilin korafe-korafe da suka yi yawa, musamman ma da ruguzau a wasu manyan tituna.
Tsohon wakilin Gwale a
Ina kira ga mai girma Balaraban gwamna, Lamadanan gwamna, gwamna mai kishin talakan jihar Kano, gwamnan da talakan jihar Kano ƙasa da shekara 3 yake alfahari da shi, Injiniya Abba Kabiru Yusuf. Mu a mazaunin mu na 'yan jam'iyya, 'yan gwagwarmaya na ƙasa, wayanda ba mu da mukamin komai, muke kira a gare ka da ka dubi masoyiyarka jajirtacciyar Super MD, MD ta KNUPDA, wadda za ka naɗa mata kwamiti aka dakatar da ita don binciken wasu abubuwa da ake ƙorafe-ƙorafe. Mai girma gwamna, wannan baiwar Allah ta sadaukar da lokacinta da dukkanin rayuwarta akan ganin an kawo ci gaba a jihar Kano kamar yadda ake gani a yanzu.
Bayan an ga ta rushe-rushe da ta buge-buge duk na gidajen mutane haka da gurare.
Bari in kai ka, duk wannan gyaran titunan da aka yi da mai girma gwamna ya zo ne don ya ƙayata titunan jihar Kano a taimaki al'umma. Baiwa Allah nan an san rushe-rushe ya saba zuwa da hayaniya da tarzoma da dukkan irin wata buƙatuwa na talakawa ko kuma na masu buƙatar guri na sana'a. Amma wannan matar cikin mutunci da ɗa'a da rarraso take kauda waɗanda suke gefunan titi, ake yin titi salamun baya salamun. Amma fa ina mai tabbatar ma ba inda ta taba zuwa aka je da jifa, ko sai 'yan sanda sun yi harbi, ko sai 'yan ma'aikatar KNUPDA sun sha da gudu. Ita cikin lumana take abinta. Sannan idan ka ɗauko ɓangaren 'yan jam'iyya, tana taimakon su, tana jin kansu. Idan ka ɗauko ɓangaren wajen zama a ofis, 24 hours take tana aiki. Wannan mata kowane lokaci a cikin aiki take. Mai girma gwamna, kada a yi ma lulluɓan kura da fatar akuya, ka yi nazari. Baiwa Allah nan tana Abuja tana aiki, aka ɗauko ta domin an yadda za ta iya, kuma ta take abin da ya kamata. To mai girma gwamna, masoyiya ce, mai kishin ka ce, mai ƙaunar ka ce, kuma mai jin ƙan 'yan jam'iyya.
Amma a jira a ga rahoto mana abin da zai ce.
Shi yasa muke kira ga mai girma gwamna, duk rahoton da ya fito muna kyautatawa rahoton alheri.
Zai fito ba za a same ta da wani abu na ba daidai ba.
Habibu Indaba mai yangu-yangu da Muntari Ɗandiran Minjibir ke tunatarwa ga gwamnan Alhaji Abba Kabir Yusuf kan titin da ya ce an yi musu alkawari tun lokacin gangamin yaƙin neman zaɓe, wanda ya tashi daga Ungwaggo zuwa Minjibir, da ya ce akwai buƙatar a waito wannan aiki duk da sun samu labarin ta na an riga an ba da shi, amma dai lokaci ne ke ƙurewa. Daga bisani kuma ya jinjina wa gwamnan.
Zuwa ne kira da mai girma zababben gwamnan jihar Kano, a matsayinka na jajirtacce, a matsayinka na wanda kake aikace-aikace, muna roƙo mu mutanen ƙaramar hukumar Minjibir, mai girma gwamna, in ban manta ba ranar da na da jam'iyyar NNPP da aka karɓe mu, lokacin da ka je kamfen, mai girma gwamna, ka yi mana alƙawari hanyar mu da ta tayi daga Ungogo zuwa Minjibir. Mai girma gwamna, mutanen wannan yanki suna cikin tashin hankali, suna cikin damuwa. Duk da dai na ji an ce mai girma gwamna ka yi approve na wannan aiki, to amma so muke mai girma gwamna a taimaka mana yanayin da wannan titi wajen Talata Baro, wajen Gizawa, titin saboda zaizayar ƙasa ya kusan yanke ma mutane su dinga bi, domin dukkanin al'umma ƙaramar hukumar Minjibir idan ka kasa ta 10, kaso 7 suna wannan yankin. Mai girma gwamna, ƙuri'un mu suna wannan yanki. Mai girma gwamna, muna roƙo a taimake mu don zatin Allah. Mai girma gwamna, duk da an ce an yi approve, mun gamsu, mun yadda, muna godiya.
To kuna hasashen aikin ba zai kammala da wuri bane ko yaya?
Ai ba ma a zo a fara ba, so muke a zo a yi. Da wannan nake godiya da mai girma gwamnan jihar Kano da ka ɗauko mai girma Jarma Tarauni kai masa advisor na harkar ƙungiyoyi, na harkar tallafi. Da yana SSA na ƙungiyoyi, yanzu kuma ka ɗauko shi ka mai da shi advisor akan harkar tallafi na 'yan jam'iyya. To mai girma gona, muna gode maka, domin hijar mu Tarauni ni na san shi sama da shekara 20, na yi aiki a ƙarƙashin sa, na san waye shi. Mai girma gona, ka bashi dama domin wannan koke-koke da 'yan jam'iyya suke portfolio local government, domin mu masoyan gwamna ne, duk inda muka ga abu na matsala ya kamata mu fito mu ga gwamna. Amma da jin ya ɗaga likafin mai girma Jarma Tarauni ya daga SSA na ƙungiyoyi ya mai da shi SSA harkar tallafi, wallahi mu 'yan jam'iyya muka yi farin ciki, muke jin daɗi, domin san mai girma gwamna ya ɗora ƙuri'a gurbin ta, kuma za a jibinci alƙamuran 'yan jam'iyya. Mai girma Jarma, mu nema fatan alheri, kuma muna roƙo Allah ya riko da hannunka. Muna roƙon mai girma gwamna ka bashi dama. Idan ka ba mai girma Jarma dama, na san da ikon Allah a ɗan takaitaccen lokaci wannan koke-koke da 'yan jam'iyya suke ba dare ba rana, mun san in Allah da za a samu sauƙin sa.
Muntari ɗan diran Minjibir da za mu ɗauki sabtin Aminu Gurgu mai fulo daga fadar Mundubawa, wanda ke martani ga shugaban jam'iyyar NDC na Kano Isa Mai Riga kan batun bawa 'yan akwatu naira miliyan 100 da gwamna Abba Kabir Yusuf ya yi, wanda Isa Mai Rigan ya soki lamarin da cewa sam wannan batu bai dace ba, inda Gurgun yake ganin Isa Mai Rigan ya yi gurguwar fahimta.
A yadda na san Usaini Isa Mai Riga, wallahi mutumin kirki, bai kyashi, bai hasada, bai bakin ciki. Dan kawai gwamna ya ɗauki naira miliyan 100 ya bai yan akwatu, ya ɗauki filoti 600,000 ya taimake su. Ban ga abin bakin ciki ba, dan kawai ka jingina da shugaban masu kyashi Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Yau mai girma gwamna ya daɗa bindiga ya ce ina mahauta, aka ba su miliyan 100 da kayan ayyukansu. Wannan mai girma gwamna muna godiya, Balaraban gwamna. Wannan irin abubuwan alkhairi da kake a jihar Kano, ina tabbatar maka wannan ka ci gaba da yi. Yau ka duba wannan korafin da kuke, gwamnan Yobe ƙauye fa yau ya fitar da naira miliyan 460 da yan kai domin a ba mata su dogara da kansu su yi harkar kwasai. Me ne wani tsaye gungumi da maganganu? Saboda haka anan nake jan hankalin duk wanda mai girma shugaban kasa ya ba mukami da ku fito fa ku taimaka mutane. Saboda haka ƙungiyar nan ta Renewed Hope, ma Salihu Sagir ta kai, an san kai mutumin kirki ne, an karɓi akawun, amma har yanzu an yi likimo, an yi shiru. Alhaji shiru kake ji. Ya kamata irin wannan 'yan majalisun tarayya da ake abin alkhairi, sanatoci, kowa duk wanda mai girma shugaban kasa ya bayi mukami ya fito ya tallafa harkar jama'a, ya taimake su. Yau ka duba Alimadakin Alzakin Allah yadda ya taimaki al'ummar da ya haskaka su. A nan ma nake mika kokon bara, Ali layin Gwadaba, layin Muhammadu Esi, layin Aminu Gurgu mai fulo, ka kawo mana fitulan nan guda goma goma. Ka duba injiniya Sagir Koki yau yadda yake taimakon al'ummarsa, miliyan 2, miliyan 3, 50,000, 100,000. Injiniya Sagir Koki muna godiya. Ka duba Ababuci yadda haskaka Bici. Ina tabbatar maka wannan abubuwa na alkhairi da ake 2027 sai Dakta Malam Asiwaju Ahmed Ahmadu Muhammadu Bola Tinubu, APC SAC.
SA Aminu Gurgu mai fulo zakin hamayya daga fadar Mundubawa.
A makon nan da muke shirin bankwana da shi, babban abin da ya fi ɗaukar hankali a da'irar siyasar Kano bai wuce babin da sanatan Kano ta Tsakiya, Distinguished Sanata Rufa'i Sani Hanga, ya shigo da shi kan abubuwa da suke faruwa a tafiyar ta Kwankwasiya, wanda bayan ɗaukewar Hangan ɗin ba a ji ɗuriyarsa bayan kwanaki bayan dawowarsa Najeriya, ya yi bayanin ya je neman lafiya ne. A nan ne ma kuma ya ci gaba da buɗe zantuttuka wanda har a ciki yake bayyana da wuya tikitin Peter Obi da Kwankwaso kai labari a Najeriya, wanda kuma wasu ke ganin faɗar hakan tamkar raba gari ne da tafiyar Kwankwasiya. Sanata Hangan dai ya rasa tikitin takarar kujerar da yake kai a yanzu da ma kujerar da ya yi bayanin an yi mai alkawari ta mataimakin gwamna, wanda ya ce an yi ta ma ba tare da shawararsa ba. Sanata Hanga ya fito da zatuttuka masu yawan gaske da ya ce a da ba abin da siyasarsa ba, a yanzu kuma ba ta binne ba, inda a nan muka jiyo muku wata gaba da yake idar da saƙon a yake cewa an bashi da kukan masoya da dariyar makiya.
Wato shi fitar rayuwa fa, dan uwa, kuma zai iya faruwa kowane lokaci. Komai zai faruwa kowane lokaci, tunda abubuwan sun faru mun gani da yawa, lokaci daban-daban mun ga abubuwa.
Idan dalili zai sa a ce yau ka dawo jam'iyyar APC, za a iya ganin ka kenan cikin tawagar da za su tallata gwamna Abba a zango na biyu?
Wato inda zan shiga APC, to me zan shiga APC in ba in tallata Abba ba? A na shiga APC, Abba zan tallata, ko Jigawa jiga kuwa. To ni ne da zan shiga APC da tun bara na shiga, tunda ba da wasu da ni ba, ba abin da aka ba tuna min ba, ba abin da a ce gashi ba naki.
Na'am. Shine lokacin da kace da ka karɓi tayin da kun murmure.
Adamu murmure. Tunda ai akwai ƴan uwana da suka karɓa sun murmure.
Na'am.
Ka gani, kuma da kuma ba komai, gashi nan sun karɓa baka lafiya cikin lafiya, kuma ba abin da ya faru. Amma ni ba na ƙi karɓa da haka ba, na ƙi karɓa, na ƙi yarda don mutunci na, don amana. Dan bai kamata mun to da jagora na matsara ba. Ba zan iya ba.
Har yanzu kana da wannan yardar a zuciyarka?
Har yanzu ina da, bana da na sanin da na bi shi. Bana da na sanin da na bi shi.
To amma an hana magoya baya kuma su kuma su ji damuwa da dana sani dan biyayyar da kai din.
A ai ban hana su ba. Ai rarrashin su nake na gaya maka. Ni ban hana su ba, suna da hujja. Suna da hujja. Fi sabilillahi. Kuma ni ma din ai shi zuciya wata da kashi. Ni kaina daɗi na ji. Amma haƙuri ne ne wa alƙawari kaina alƙawarin duk abin da ya faru zan haƙuri, zan biyayya. Amma wai ba dan ina so na ji daɗi Haka ba ne.
ka gamsu ba.
Ina faɗa ne ƙarya. Ni ma ban ji daɗi ba. Amma kuma rashin duk da rashin jin daɗin nan, na yi hukunci kan cewa zan biyayya, zan alƙawari, zan amana, zan zauna lafiya. Kuma na yi. Ina takarar sanata a mutane na cewa ba a taɓa kamata ba, mutane suna jin daɗin abin da na yi. Ko a zo a ce an cire ni an sa wani, ko an zo an tafi in ce na ji daɗi. Ya ce wannan bai da lafiya.
Sanata Rufa'i Sani Hanga, ɗan majalisar dattawa daga Kano ta Tsakiya. Nura Hassan Ungogo kuwa shigowa ya da faɗin sun sani ba a kyautawa Sanata Rufa'i Sani Hangan ba, amma babu abin tallatawa cikin jam'iyyar APC, musamman ma ga Sanata Hangan da ya gama kunce mata zani a kasuwa. Nura Hassan Ungogon ya karci ƙasa siyasance.
Ya yi ƙoƙari akan tafiyar Kwankwasiya, Allah ya sani, lokacin da gwamnoni da 'yan majalisa da sanatoci 'yan uwansu aka musu tayi, nan da nan suka tsallake tayi, suka karɓa, suka koma jam'iyyar APC. Amma shi nuna aƙida da ra'ayi da jajircewa. So gaskiya ko ni ban ji daɗin abin da ya faru ba, amma kalmar da zan gamar iya haƙuri, ina rarrasa sa in ya koma jam'iyyar APC ce mai ciwa al'umma me a zaɓi APC a wani ta wani ɓangare. Shekara 3 da shugaban ya yi iya mulka al'umma, me yawa ƙasar, me yawa yankin arewa, in banda ƙarya da yaudara da propaganda. Kuma kai mai girma Istingo Sanata, kai ka guji wannan gwamnatin ta jihar Kano, ka kyamace ta sakamakon jahi, sakamakon butulci da cin amana ta wa mutumin da ya taimake ta mai da ita inda take a yanzu. Ka kyamace wannan, aka dinga turo yara marasa mutunci sun dinga zagin ka, suna zagin zuri'arka da al'ummarka. Ya kamata ka yi kishin wannan abu. Ba abin da za su gaya ma ƙarya ce da yaudara da halayyar wanda ba kuma akan ka aka fara kuma ba akan ka za a kare ba. Ba irin mutumin da yi nusantar da su ya ga musu gaskiya ba za ka to an turo yara marasa mutunci ba su zage ka, su ci mutunci ka. Kuma abun haushi, abun takaici, jami'an gwamnati masu riƙe da mukamin gwamnati nan malamai suka zo suka faɗi ra'ayinsu, amma ka dinga turowa ana cin mutunci, ana cin zarafi, ana muzanci, wanda ita gwamnatin abin da take buƙata kenan. Nan mutumin da ya mai da su mutane ya dasa musu riga arziki suke ci har yanzu. Nan aka samu 'yan mata suka ɗaura biri igiya a ƙugunsu suka dinga ɗaga suna zagin Sanata Kwankwaso. Nan aka samu 'yan mata marasa tarbiyya suka dinga ɗaga fan suna zagin Sanata Kwankwaso.
To me zai baka mamaki dan sun zage ka ko sun zage Nura ko sun zage waye? Me zai baka mamaki a ciki? Mutumin da suka yi uba da Kwankwaso ya musu duk abin da ya musu har su koma ga Allah ba su san rama abin da sanata Kwankwaso ya musu ba, amma bai wuce zagi da muzanci ba. To yanzu wannan mutanen su ne masu alƙawari, su ne mutanen da kake tunanin za su iya riƙe ma amana? Shekara 40 da wani abu ake ɗawainiya da su, yanzu ka samu dama suka nuna kalar su. To yanzu wannan mai za su ma ko su gaya ma ko kuma su ko magoya ba su su burge ka ko ka yi sha'awar abubuwan su ba? Me na sha'awa? Me abin sha'awa? Kuma gaban da na ji mai girma gwamna iya magana kan Kwamar Aminu Abdulsalam, ai tsakanin kai da Kwamar Aminu Abdulsalam kamar akwai ne da babu, wallahi azimu kamar akwai ne da babu, da ilimi da gogewa da sanin gwamnati da kwarjini na ganin wani shine shugaba, wallahi azimu ba ma haɗi tsakanin kai da Kwamar Aminu Abdulsalam.
Nura Hassan Ungogo, ɗan jam'iyyar NDC Kwankwasiya. A gaida dukkanin tawagar abokan aiki, musamman ma Ibrahim Isaac ɗan uwa Rano da Aminu Yahaya Tudun Wada, Mubarak Awal Unguwa uku ke cewar Allah ya ba mu alkhairinsa. Allahumma amin. Na barku lafiya.